Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 232. A wannan karan za mu tattauna game da nasarori manya-manya da irin bajintar da wato aka nuna a Gaza yayin fafata tsakanin Al-Qassam da sojojin Isra'ila. Inda a wannan karan za mu kawo muku bidiyon da muka muku alƙawarin cewa in ya samu za mu kawo, shine wato yanda dakarun Al-Qassam suka kai mummunan farmaki, ko mu ce mummunan hari na harin kwanton ɓauna akan tawagar motocin yaƙi na sojojin Isra'ila ɗaiɗai har guda 12, waɗanda ainihin wata ƙatuwar bus da take maƙare da sojoji take jagoranta su, kamar da rahotannin suka nuna. A wancan shiri mun faɗi yadda wannan hari ya tasiri, ya bayar ga kashe sojoji tare da tarwatsa waɗannan motocin yaƙi gami da bin waɗanda suke ma shirin ɓuya a halaka su. Mun yi wancan bayani a wannan lokaci, har muka ce ta yiwu daga baya Isra'ila su sanar in za su iya faɗa. To a ƙarshe dai dakarun Falasɗinawa sun saki wato wannan bidiyo wanda ya nuna yadda waɗannan tawagar motoci suke wucewa a guje, da yadda aka shammace su aka halakar da mahaya waɗannan sojoji tare da tarwatsa su, da yadda aka ba aka halaka waɗanda ke ƙoƙarin ɓuya, duk da yake akwai ɓangarorin da ba su nuna ba a cikin wannan hari. Haka zalika yau za mu tattauna game da wasu daga cikin hare-haren da suka kai akan sassa daban-daban a yankuna daban-daban, inda suka nasarar kashe sojoji tare da raunatawa gami da tarwatsa tankokin yaƙi irin su Merkava tare da ƙwace jirage marasa matuƙa. Har da wani bidiyo za mu yi nazari a kansa, wanda a ciki za mu ga yadda suka kai farmaki akan wasu jami'an leƙen asiri, kamar sojoji ne da suke aikin leƙen asiri ta hanyar hawa saman tudu a wani yanki na zirin Gaza, inda suka kai musu hari da jirgi marasa matuƙi suka kuma ci nasarar halaka su. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A ƙoƙarin da sojojin Isra'ila suke na kakkaɓe 'yan ta'adda waɗanda suka naɗa su a matsayin 'yan ta'adda, wato dakarun Hamas da Hezbollah, sojojin Isra'ila na ci gaba da yin kutse a yankunan da ake aikawa da su barzahu, yankunan da suke zame musu makabarta, suke zama wajen lalata kayan yaƙin su. Yaƙin Isra'ila wacce ta tsarkake kanta daga dukkan aibu, ta wa kanta muƙami da sarauta cewa waninta mai laifi ne, waninta ba isasshe ba ne, su ne isassu, saboda wankakku ne da mai su ɗin a wajen Amurka, sun samu cikakken ɗaurin gindi, suna irin abin da ita Amerika ɗin take, tana da damar ta komai, yayin da in wani ya motsi, musamman idan ba musulmi ba ne, shikenan daga motsawa ko dai ƙwace yanci ko na abu, to fa sunansa ɗan ta'adda. To a cikin wannan yaƙi da ta'addanci da Isra'ila take kiran tana yi, ana ganin abubuwa manya-manya masu ɗaukar hankali waɗanda suke nuna ko dai gajiyawarsu ko kuma wato ko suke nuna irin ƙarfin taimakon Allah subhanahu wataala ga waɗanda ake cewa 'yan ta'adda. Bari mu yi muku bayani a dunkule game da jerin gwanon nasarorin da dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi, da waɗanda suka saki bidiyo da waɗanda ba su saki bidiyo ba. Daga baya za mu jero muku wasu 'yan bidiyo da suka saki, waɗanda akan kowane bidiyo za mu yi ishara da cewa mun yi magana akan sa a baya. Wata tankar sojojin Isra'ila samfurin Merkava wacce take kewaya kusa da masallacin na Aisha da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza, ta haɗu da ta kanta a daidai lokacin da dakarun Al-Qassam suka afka mata ta hanyar yi mata ruwan bama-bamai tare da harbinta da makamin tandom, wanda take a nan wannan tankar ta tarwatse. Bayan dakarun Al-Qassam, Saraya al-Quds sun sanar da harbo jirgi na leƙen asiri, a jirgi ne marasa matuƙi wanda yake aikin leƙen asiri samfurin quadcopter, wanda yake wato shawagi a daidai titin Wadil Arais a unguwar Zaitun da ke gabashin birnin Gaza. Abu ne a fili waɗannan jirage marasa matuƙa da ake harbawa, akwai waɗanda suke controlling ɗinsu lokacin da suke ƙoƙarin harba su. Na daidai shi jirgin da yake wanda yake aikin ƙunar baƙin wake, idan an saita inda zai je shi kenan, kai tsaye zai je inda aka saita shi. Yayin da wanda yake aikin leƙen asiri yana buƙatar waɗanda suka harba shi su tsaya su ba shi kulawa ta musamman tare da bibiyar bayanan da zai naɗo musu. Zai ɗauki bayanai, zai ɗauko musu hotuna da bidiyoyi da sauransu, ya kawo musu inda suke. To wannan jirgi na quadcopter aikin da yake yi kenan, aikin leƙen asiri ne, inda wato dakarun Saraya al-Quds suka ci nasarar harba wannan jirgi. Kaga kenan masu kula da jirgin suna cikin samun bayanai, kwatsam za su ga ya ɗauke. Sai dai su ga wato ko na'urarsu ta ɗauke ko kuma bayanai sun yanke musu. Yayin da idan suna amfani da na'urar da take nuna musu hatta shi jirgin da tafiyarsa ne, ba iya hotunan da yake ba su yake ɗauka ba, har da hoton kansa.
Ko kuma akwai wata na'urar da take iya ɗauko musu hotonsa yayin da yake tafiya tare da shi, kuma yana ba su bayanan sirri na hotuna da bidiyoyi na guraren da yake shawagi, to sai dai su ga wato tarwatse wannan jirgi bayan saukar wato makamai masu linzami na wato Sarayar Qudus ko sauran bataliyoyi waɗanda suka harba wannan jirgi. Wannan shine abin da yake wakana yayin harba waɗannan jirage. Haka zalika Shuhada al-Aqsa ita ma bataliya ce mai zaman kanta, mun sha magana akan ta, suna nuna bajinta a wannan yaƙi. A su ma sun ci nasarar kai farmaki akan wani rukuni na soji, a waɗanda waɗannan rukuni na soji sun yi sansani a yankin Netzarim ta hanyar yi musu ruwan rokoki guda biyu nau'in wato 107, wanda hakan ya bayar ga kashewa tare da raunatawa. Haka zalika Sarayar Qudus sun sanar da tarwatsa tankar Merkava guda biyu ta hanyar harba musu makamin Yasin mai lamba 105. Wannan kuma ya faru a kusa da masallacin Siradi a unguwar Junaina a birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Haka zalika Dakar Al-Qassam sun ci nasarar fasa nakiyoyi ga sojojin ƙasa da ke ƙoƙarin shiga wani gida. Wato wasu sojojin Isra'ila ne da yawa suke ƙoƙarin kutsa wani gida, sai dai Dakar Al-Qassam sun binne musu nakiyoyi a gurin, inda suka ci nasarar kashe adadi mai yawa tare da raunata wasu. Wannan ya faru a kusa da masallacin Siradi shi ma a unguwar Junaina a birnin Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Kuma dai dakarun Sarayar Qudus sun ci nasarar wato kai farmaki akan wasu sojojin Isra'ila da suka taru a wani waje ta hanyar yi musu ruwan motor shells a gabashin sansanin Jabaliya. Wannan gabashin na sansanin Jabaliya, daga shekaran jiya zuwa yau abubuwan ban mamaki suna faruwa bayan da Isra'ila ta matsa lamba a yankin. Kuma a yankin ne aka tarwatsa waɗancan motocin yaƙi guda 12 waɗanda za mu kalli wato a bidiyon su a yanzu. Yanzu lokaci da za mu jero muku waɗancan bidiyoyi na waɗancan nasarori da suka samu a jere tare da yin ƙarin bayani da ya kamata akan gurin da yake buƙatar ƙarin bayani. Wannan hari da dakarun Al-Qassam suka kai sun raba shi gida uku, ko mu ce sun raba maharansu kaso uku, a haka suka kai harin. Na ɗaya, waɗanda suka shirya wannan kwanton ɓauna su ne kaso na farko. Sai na biyu, waɗanda suka zartar da wannan hari na kwanton ɓauna. Sai kaso na uku su ne waɗanda suka kai farmaki akan sojojin agaji da suka zo ceto. A haka suka shirya wannan harin kwanton ɓauna. Bari mu kalli bidiyon da suka saki. A nan wajen muna iya ganin waɗanda suke shirya wannan yaƙi sun zara taswirar gurin da za a kai wannan farmaki tare da yadda abin zai kasance. Nan wajen inda suka sanya jar alama, a nan ne harin kwanton ɓauna zai kasance. Nan ne guri na farko da za su fara kai farmaki, inda a gurin sun tanadi bama-bamai da nakiyoyi waɗanda suka shirya a wajen, sai kuma wato harbi. Nan gurin sun fara shirya waɗanda za su kai farmakin, sun fara shirin kai farmaki bayan waɗanda suka shirya harin sun gama nasu aikin.
يا رب يا رب اجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Muna iya ganin mayaƙi ya ɗauki ƙaton wato kamar wata ƙatuwar tukunya ce da take ƙunshe da nakiyoyi ko bama-bamai, gashi nan yana ƙoƙarin binne shi akan waɗannan hanyoyi.
الله معك، الله معك يا الله، يا رب كن معه يا رب، يا رب وفقه يا الله، يا رب اكرمه يا الله.
Nan gurin shine gurin da za su zo su gifta. Gashi nan suna ci gaba da shirya waɗannan bama-bamai kamar yadda kuke gani. Lokaci yayi da za su gabatar da wannan, za su zartar da wannan harin kwanton ɓauna da aka shirya. Muna ganin su suna bibiyar guraren da suke laɓewa akan waɗannan hanyoyi da tawagar waɗannan motoci za su wuce. A yanzu suna jiran wato zartar da aiki, suna jiran isowar waɗanda suka shirya wannan harin kwanton ɓauna ne. A shirye yake wanda zai fasa waɗancan nakiyoyi ta hanyar amfani da na'ura kamar da kuke gani.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Duka dai har yanzu suna jiran ƙarasowarsu. Suna ci gaba da bayanai ne akan cewa sojojin Isra'ila suna da rauni kaza da kaza da kaza kaza, su da ƙarfin Allah suke da dai sauran bayanai makamantan haka.
نسأل الله أن يفتح على أيدينا وأن يكرمنا الآن. رسالة إلى جلاند الحقير والذي يذكره بكلماته الأخيرة التي قال فيها في بداية المعركة: أرى انتصار لحماس بإذن الله، والله إننا نرى انتصارا لإسرائيل.
Da haka wannan saƙo ne zuwa ga Gallant, ya ce zuwa Gallant makaskanci kaza da kaza da kaza. In farkon yaƙi mu mun ga a kariyar ku kaza da kaza, yanzu muna ganin Isra'ila ta karya, sai sauran bayanai da yake yi a nan gurin.
يشهد العالم ليس انتصاركم بل زوالكم. فهذه الأرض لا تتسع اثنين، تتسع لشعب واحد والشعب الفلسطيني بإذن الله ندوس رقابكم، أما نحن فإما أنتم والأيام تجال.
Da haka suka ce wannan ƙasar ba za ta yiwu ga mutum biyu ba, ƙasar mutum ɗaya ce, su ne Falasɗinawa da izinin Allah. Da haka za mu rusa gwiwoyinku ko mu ko ku. To shikenan, ga tankokin yaƙi guda biyu na samfurin Merkava suna ƙoƙarin wucewa a wannan waje. Merkava guda biyu tana wucewa, ita ce akan gaba. Waɗancan Merkava ɗin daban, su ma za a zo kansu. Waɗannan su ne motocin, ga su nan kamar da kuke gani, ga ƙatuwar bus can a gaba. Muna iya ganin su, ga su nan can gefe, ga wata kamar bulldozer, na'am, ga tawaga nan tana wucewa. To ta tsakiya za su kai musu farmaki, za ku gani za su ga tsakiyar su. Akwai hikima wajen datsa tsakiya. Sun fasa nakiya a tsakiyar su waɗannan motoci, ba su datsi gaban ba, ba su datsi farkon ba. In sun datsi gaban, na baya za su ankare da wuri. In sun datsi na can na ƙarshe, na gaba za su wuce, sai suka datsi tsakiya. Tunda za su ruɗe na gaba da na baya. Tare da an shirya na gaban hari, sun shirya wa na bayan su ma nasu hari. Ta ko ina kenan sai dai su je abubuwa sun faru. A nan wajen suna nuna wata mota ce ta soja da aka tarwatsa, inda wasu sojoji suka ɓuya a bayanta.
Ma za a masa duk da su shi kenan an gama da su kamar da haka suka ci gaba da halaka sauran sojoji waɗanda suka ƙoƙarin sha da ƙafarsu.
تعال توكل على الله.
Ga wani an tura shi an ce dogara ga Allah ya je ya kai hari. Sojojin kawo agaji sun zo a kan motoci da merkabobi, ga su nan an fara kai musu farmaki su ma. Wannan su ne tawaga ta uku da ke hari akan wato sojojin agaji.
والله فيها ملو يا معلم، والله ملو.
Ga su nan su ma duk ana bin su ɗaya bayan ɗaya ana tarwatsa tankokinsu gaba ɗaya. Nan gurin shi ma wasu ainihin bama-baman ne suka binne a wannan wajen, za su ƙara tada wata motar agaji ɗin ta soji. Su ma gashi nan zai fasa, shi kenan ya gama aiki, ya tarwatsa wannan tankar yaƙi wacce ta zo wacce take ɗauke da sojojin agaji waɗanda suka zo ceton waɗanda aka halaka. Ba shakka wannan harin kwanton ɓauna ya sabbaba asara mai girma ga Isra'ila, kuma ya canja yaƙin fasali. Dole ne Isra'ila za ta fusata. An hango jirgi mai saukar ungulu kamar da kuke gani yana yawo, ya zo ɗibar gawawwakin waɗanda aka kashe da tare da waɗanda aka raunata. Kamar ka ce waɗannan jirage dama jira suke su kawai a kashe su zo su ɗebe gawawwaki. Kamar ka ce su waɗannan sojoji dama an turo su ne don a kashe su. Shi kuma wannan jirgin in an kashe su kawai zai kwashe su. Sai masu kallo, Allah muku rawa tafi kan bidiyo na gaba, shine bidiyon hari akan wato sojoji masu aikin leƙen asiri a daidai lokacin da suke ta wannan aiki nasu a saman tudu, ba su ankare ba, aka harba musu jirgi marasa matuƙi ya kuma ci nasarar halaka su baki ɗaya. Shi kuma wannan harin ya faru ne a gabashi na birnin Khan Yunis. A nan gurin mayaƙa ne suke ƙoƙarin shirya jirgin su na yaƙi wanda za su kai hari da shi, wanda suke masa take da zawari ko zuwari, a wanda suka yi masa laƙabi da Uqab, wato sunan wani tsuntsu ne mafaɗaci mai matuƙar jarumta. Gashi nan suna ƙoƙarin shirya wannan jirgi wanda da shi za su yi wannan gagarumin aikin soji akan waɗancan sojoji waɗanda mutum huɗu ne da motocin yaƙi biyu suka zo wajen, suke ƙoƙarin wato daga abin da suka ɗauka kenan a cikin wato kyamarar su, sun ɗauko mutum biyu da motoci, mutum huɗu da motoci biyu. Waɗannan su ne ga su nan kuna iya hangen su akan tudu ana kula da kai koman su, duka aiki suke na leƙen asiri. To gashi nan an fara shirya harba wannan jirgi maras matuƙi a kansu. Duka waɗancan ba wanda ya rai, Allahumma illa sai dai ko a cikin motar in sun bar wasu, amma dai na wajen mutum huɗu ne. Kuma zahirin bidiyon ya nuna hatta motocin harin ya haɗa da su. An harba jirgi ya tafi, gashi na da lokawa a sararin samaniya. Kai tsaye yana nufatar inda suke. Jirgin yana da matuƙar sauri, saurin da kafin su ankare ya je inda suke. In ban da haka jirgin yana ƙara za su iya jin ƙararsa. Wannan yana nuna muku irin ƙarfin sifid ɗin waɗannan jiragen nasu. Ku duba nisan tafiyar. Kyamara ce kaɗai ke iya ɗauka, gashi nan ta ɗauki hoton wajen. To amma su da suke wajen kafin su yi wani motsi ko da sun jiyo jirgin, tafiyar jirgin ya kai inda suke, shikenan an gama. Suna ƙara maimaita wajen ne inda suka yi dusu-dusu da shi nan gurin, to fa sun yi ne dalili na tsaro kawai. Na'am, ga faɗawar jirgin nan yayin da yake faɗawa kan waɗannan sojoji da ke wannan waje. Sun ɓuya ne a bayan wannan tudun, ɗazu tsautsayi ya sa suka hayo aka gansu, ba dan sun hayo ba bai zama dole su gansu ba. Shikenan muna iya ganin wuta da hayaƙi na tashi, shikenan an halaka su. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan fa dangane da abin da ke faruwa a Gaza kenan, amma abin da ke faruwa a kudancin Lebanon ko jira mu a shiri na gaba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.